Shi wali ne. To, me za mu ce ga abin da Allah ya ce, wala tuzakku anfusakum, kada ku sarkake kanku, ku ba ku san kanku ba, wa huwa a'lamu biman ittaka, Allah shi ya san mai tsoronsa, shi ya san mai tsare dokokinsa, don haka Allah shi ya san waliyyi. Ta ya shi Ahmad Tijjani har yanzu ya sani, ta ya zai ba da sanarwa cewa shi waliyyi? In ya ce ya sani, to ya saba ma abin da Allah ya faɗa. To ka duba a ƙarƙashin wannan aya a tafsiri na Ibn Kasir. Wato Sayyidina Umar yana fassara wannan aya, ya ce to daga fahimtar wannan aya mun sani mutum duk wanda ya fito ya ce ni mumini ne, to ya tabbata kafiri. Mutum wanda duk ya fito ya ce shi dan aljanna ne, to ya tabbata cikin wuta. To me kake zato wanda ya ce shi waliyi ne, wata wutar za a kai shi? Don haka ne ina fatan a tsohon liman zai yi tunani akan wannan. Ba muna son mu ɓashi waliyai ba, muna son mu san yaya aka yi aka gane Tijjani waliyi ne ko Abdulkadir. To, amma kuma waliyai waɗanda Allah shi yake faɗi suna Alkur'ani, yana ce fala khawfun alaihim wala inna awliya Allahi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To waɗannan su ne waliyan Allah. Shaura Tijjani Abdulkadir Alluti wannan namu ne wanda muka nada, ba hujja ba gaira ba dalila. Marhaban.
Sai tambaya na biyu.
Ana kiran sallah.
Limamin da shi in ya zo da zana da neman sa. Sai mai wa'azi na da shi. Sai tambayar sa na biyu har ila da shi limamin ko limamin guda. Yake menene matsayin wahabiyawa a musulunci? Su wane ne kuma waliyai? Kuma muna so mu san irin littattafan su, irin yadda littattafan su yake. Ko ya kama da irin namu babban littafin ne da Jawahirul Ma'ani.
Ta, wato, a cikin tambayar liman, a wahabiyawa, mu dai mun sani akwai wani malami da ake kira Abdul Wahab a ƙasar Makka, wanda ya kira zuwa ga Alkur'ani da hadisi. To, amma masu faɗin wahabiyawa su ne ya kamata ya tambaye su, su ba su amsan yadda wahabiyawa suke. Kuma har yanzu a littattafan wahabiyawa shine Alkur'ani da hadisin annabi. Amma waliyai su ne waɗanda Allah ya ce yanzu na gama magana, inna auliya Allahi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ya ce me kuma? Alladina
الذين آمنوا وكانوا يتقون له البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
To, ya nuna cewa waliyan Allah ga sunan, su ne ba su jin tsoro anda sun ka fuskanta shine a lahira, ba su baƙin ciki abin da sun ka bari a baya shine duniya. Su ne waɗannan yattakuna, su ne sun kai imani da Allah kuma yattakuna suna tsare dokokin Allah kamar yadda Allah ya ce, Alkur'ani da hadisi ko da yaushe da shi suke aiki. To waɗannan su ne waliyai. Wanda kuma ya ce a'a shi ba waliyi ba ne, to ɗan wuta ne. Don haka ne a ce duk wanda ya shiga aljanna wali ne. To waɗannan waliyan kuwa su ne Allah ke faɗi. Amma Tijjani da Abdul Kadiri ba mu san waye naɗa su ba, Allah kuma bai aiko mana gashi yana Tijjani da Abdul Kadiri ba. Don haka ne ba mu da hanyar da za mu gane su, amma in akwai hanyar da za a bi a gane su waliyai ne, to ina so in ji wannan hanyar a gun liman, sofan liman. Kuma babban littafi su na Jawahirul Ma'ani, kullum shine muke nuna masu su yi tunani. Wato a cikin littafin a shafi 136 sun ce Salatul Fati ya fi Alkur'ani so 6,000. Wannan shine littafin su da yake faɗi. Kuma mun sani wanda duk ya yarda da haka ba musulmi ba ne, kafiri ne. Kada a yadda ya ɗaura aure, kada a yadda a sa shi gaba ya yi sallah ba mutane, kada kuma a yadda ya raɗa suna. In an yi haka an taimaki wanda yake makiyin Alkur'ani, makiyin hadisan annabi, makiyin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An taimake shi akan wato kin waɗannan abubuwa. Don abin da duk ya fi Alkur'ani a yau, to gaba ɗaya mu mun wadatu barinsa, ba ruwanmu da shi.
Kuma a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce Salatul Fati saukakke ne, har yanzu a je a duba shafi 137. Ya ce Salatul Fati a nan saukakke ne, Jibrilu ne ya kawo ma Muhammadu Bakari. Don haka ne Jawahirul Ma'ani a shafi na 4 gaba ɗaya ma yana ce shehi kaman annabi ne, shehi a cikin mutanensa kan nabiyyi fi ummati, haka ya faɗi. Don haka ne littafin ku na Jawahirul Ma'ani ba mu yadda da shi ba don lura da Alkurani, ba mu kuma yadda da wanda ya yadda da Jawahirul Ma'ani ba.
Ina da magana. Na ga ba su na cewa na ba takarda.
Ga ta nan, ga ta nan.
To ba ni ne ba.
A ku ba shi takardan, ba shi ne ya faɗa ba, ku ba shi takarda.
Ni bai takarda ba kowa ba.
To shi kenan.
Bai kuma ta tambayar kowa tambaya.
Tunda baka zo wajen ka ba tamu ba, ku ba shi abinsa.
A ba mai wanda ba dai, a ba wanda ya kawo. Shi kenan maganan ka.
Yara kenan.
An ji wannan muna daga Malam Dattijo zuwa ga Malam Ismail Idris. Bayan gaisuwa, tambaya ta shi ne. Na san ce bawa baya auren ya, kuma ba zai yi yanka a ci ba, kuma ba zai halarci masallacin juma'a ba, saboda a cikin Izziya da Risala an ce sallar juma'a ba ta zama wajibi ba akan bawa da. To wani malami ya zo garin mu yana wa'azi, ya ce ba irin waɗannan bayan a nan, sai dai a nan yamma da Maliya, sai dai gabar da Maliya. Ina so mana yin bayani akan wannan.
To, tun da ya gan shi a Risala ko a Izziya, to haka yake. In wani mutum ya ce ba haka yake ba, to sai ka kau da kai barinsa. Kai kana da anda ka dogara, shi bai da anda ya dogara. Amma kuma ban ga ni abu guda kawai a cikin abin da ya ƙirga wanda ya bani mamaki, cewa bawa ba zai yanka ba, alhalin kuwa in shi musulmi ne zai yanka.
Ci gaba malam, ci gaba ta kanka.
To, wannan iyakan bayanin da zan faɗi kenan, amma tun da ya gani a Izziya, a Risala, in ya ga haka ne to haka ne. Kuma wanda ya masa musu shi ya samu wani abu, amma in mun samu wani hadisi wanda ya soke wannan, shi kenan sai mu yarda da hadisin.
To ga wani malam ya zo zai tambaya. Saboda akwai rediyo kusa da ni.
Ni ba wato almajiri ne bara yake so ya tambaya. Wato tambayar da nake so in yi, ni Garba da Wano mutumin Kano ne. Garba da Wano daga birnin Kano zuwa garin mu mil 11. Wato nake so in tambaye ku, ku da kuke zagin masu wazifa, ba kai tunani ba. Ka gane rashin tunani? Wato yanzu idan gida da mutum 100, idan shari'a ta kama mutum ɗaya, sai a kama mutum 100 ɗin nan? A tambaya ne ai.
Tambaya kenan.
Eh, wato za a kama mutum 100 ɗin nan?
To, Ya fara kenan, bismillah malam.
A'a. Ina ciki. Za a kama mutum 100 ɗin nan kuka shi kaɗai ya kama?
To, in ya shafe su duk za a kama su.
A'a, shi kaɗai ya laifin dai.
Shi wane?
Shi mutum ɗaya, amma gidansu mutum 100 ne a ciki.
To, amma ai a cikin gida mutane masu yawa aka yi laifin. Haka ne ko?
Wai yanzu kamar kamar yanzu
Ne ai misali guda a farko. Mutane 10 suka ba da ra'ayi aka kashe mutum ɗaya. Duk sai a kashe su.
Ba abin da ake nufi, yanzu kamar mutumin nan, mutumin cikin Gumau. Ka ji ko? Sai ya fita can waje haka, sai su je su faɗa da wani. Ka ji ko? Idan suka faɗa da wani, to sai ya dawo, sai su faɗa da wani, wani rauni ko kuma shi ya wani. To idan aka zo in ya koma gida sai a ce a kawo mutanen gidan duka.
Eh?
To, eh?
Sai a ce a kawo mutanen gidan duka, wannan dan gidan nan ne.
To abin da ya sa a kama su, in sun ce abin da ya aikata nan daidai ne, su ma sun goyi baya, sai a kama su.
Shi wanda ya yi laifi in an zo shi da a kama.
Eh, mu dai muna magana ne na sai alkura da hadisi, ka kawo tawili, mu ma mu yi ta yin wannan.
Wato ba taɗi kenan ba.
Wato abin da zan gaya maka, in ya je kaso wani ya dawo garin su, suka ce masa gwayya ka yi abin kirki, haka muke so, ya kama su do a hada a kashe.
Wanda ya yi laifi. Eh? Ya Ba za su ce haka ba. In ya kaso mutum, za a biyo shi a ce wanda ya kashe mutum a gidan nan yake, a ce eh, a ce ina ina, a ce gashi, to sa samu wani.
In babu wanda suka goyi ra'ayinsa ba za a kama su ba.
Tun da aka ce gashi, ai ba wanda ya goyi ra'ayinsa.
A'a, baka sani ba ai.
Tun da jide kada mu daɗe muna magana, jide.
Kai ka kawo magana, maimakon ka kawo hadisi da alkur'ani nassi kaza, sa'an nan ka zo kana mani wannan magana.
Ina zuwa, ina zuwa Jide tukuna. Jide tukuna, ina zuwa, ka gane?
Eh.
Ji abin da zan gaya maka.
Eh.
Ka gane ko? Abin da ne yake ku da kuke ragin masu wazifa ba ku da tunani.
Eh, to sai gashi Allah yake kaza.
Ka gane ko? Ka ji ko? Jidai tukun.
Ba ne ka kama ni cewa wani an kashe shi, wani ya
Ka faɗa abin da Allah ya ji in faɗa mana tukuna. Eh, an faɗa mana tukuna.
A saurara, a saurara.
A saurara jama'a, dan Allah.
A saurara, a saurara, mu ji Mu ji ilimin da zai ka mana.
Dan Allah a bari maganganu. Dan haka ji ku matsa da mutane, kowa ya shiru.
Mu ji ilimin da zai ka mana wanda ba alkur'ani ba hadisi ba, gaskiya.
An fito, an fito.
Ka ji ko? Abinda yasa nace ku da kuke zagi in wazifa ba ku da tunani. Ka gane ko? Ka ga naji kana zagin Ibrahim Kaulaha ko? To ka gani yau ko? Ka gani yau shekara ta 25 ina wazifa. Amma ka ji ko? Ka ga shi Ibrahim Kaulaha ɗin nan? Ka gani ko? To wallahi ko abinci ki yake ba ci ba. Ka san hannu na bai je tare da shi ba ko? Ka kuma waɗanda suke cewa in nan salatu da fati ta fi Qur'ani, in ka san su ka kawo min guda ɗaya nan.
A na san littafin.
A'a, cewa nake ko ka san su.
Zuwa ne.
Su ka ga wanda yace salatul fati ta fi Qur'ani, dan wazifa nan da yace salatul fati ta fi Qur'ani ko, ni abokin gaba ta ne.
To shikenan.
Ka gane ko?
Ɗarika bane.
A'a, ni A'a.
dan ɗarika. Ka ji, ka ji, ka ji, ka ji, kada ka tsare ne. Wato duk ɗan ɗarika in ba ya yi imani salatul fati ba tafi alkur'ani ba da ladanta, haka yake a cikin kuma littafin har yanzu.
Ba haka, sun ɓata abin ne.
Suwa?
Ka ji ko? Ka gani?
Ya kensa yake.
Wai ka ji. Ni wato shekara ta 25 na wazifa. Ka ji ko? To ai ba to wai ka ji, to ni ban damu da magana da kuke yi ba.
Wai yaya
Ka gane ko? Wato ka gani dai. Ka gani dai, ka ji ko? Ka gani dai ko? Ka ji dai, ka kai shiru mana. Ka ji ko? Ka gani dai yanzu ba zan ce salati ta fi Qur'ani ba. Ka ji ko? Ina da hankali na. Ina cikin hankali na, ba zan ce Fatiha salati fati ta fi Qur'ani ba. Ka gane ko? Ka gani kuma ba ɗan kama ƙirji bane. Ka ji ko? Ka san shi Ibrahim Kaula kama dan kama ƙirji ne. Shi da ka samu shi ko? Ka gani ba na kama ƙirji. Ka ji ko? Sallah ha mutu kuma sai nake fama in yi ta dai.
Yanzu dai ka ga labari kake bani.
To shi Yo ai kai ma labarin Abin da ya tambaye ka kenan, abin da na faɗa.
ba kana tambaya. nake jira. In za ka karanta jawara, za ka iya ka karanta da ba da alwala ba?
Ji dai. Da zai sa kuwa.
Ina zuwa.
Ko da wasa. Ko da wasa.
Ba ka farawa.
Ba.
Yanzu in za ka karanta Fatiha, za ka yi sai ka yi alwala ka karanta Fatiha?
Fatiha?
Eh.
Ni to in ta zo mu In na san ina da tsarki sai in karanta.
A'a, don Allah. A'a, don Allah na
A'a, in na san ina da tsarki sai in karanta, ba sai na yi alwala ba. In na san ina da tsarki sai in karanta.
Ko ba alwala za ka
Eh, sai in na san ina da tsarki ba.
Na ce ba, ko ba alwala za ka karanta Fatiha?
Zan karanta.
To don haka ne jawhara ta fi Fatiha, kaga wannan kafirci ya tabbata.
A'a, kafirci bai tabbata ba.
Jawhara daga wa take?
Kafirci bai tabbata ba.
An fito.
Kafirci bai tabbata ba. Ka gane ko? Wato inda ka gane abin da ake nufi?
Jama'a ku
Inda ka san abin da ake nufi?
Muke so.
Ka san abin da ake ai mutane ma ni na san.
Dan Allah da Annabi jama'a ku shiru. Irin waɗannan ake so masu basira zuwa tambaya.
Yawwa, to ai ka ji, ka san abin da nake nufi ne ni? Ni abin da nake nufi. Ka ji ko? Yanzu a ka gani duk a garin nan. Ni kaɗai na zo nan. Ka ji ko? Ka kuma bara nake yi. Yawo nake ina bara.
Baran Tijjani ba Allah.
Bara nake dai mai ƙaunar Allah da Annabi mai sadaka.
Mai ƙaunar Tijjani ba.
Tun da nake wazifa ina ƙaunar Tijjani. Ka ji ko?
Eh?
Ina jin ka, ina jin ka.
To wai ba haka ba, shi wai ba haka ba, shi wai ba haka ba, shi Tijjani ya rabu Annabi Muhammad ko bai rabe shi ba?
Bai rabe shi ba.
Bai rabe shi ba. To a ina, a wani waje yake?
A'a, a Morocco yake.
Shi Tijjani a Maroko.
Eh, aka Mali aka.
To ya sunan wanda ya haife shi, ya sunan tsofansa?
Muhammadu.
Muhammadu wanne?
Muhammadu Morocco.
Shi ne ya haba malam, don Allah kake ba ne wani taɗi da mutum ya
Kan shiru da Allah.
Ka ji ko? Wato wai ka ji.
Tijjani Ahmad ibn Muhammad ake kiransa.
Ka ji.
Ahmadu wai Muhammadu.
Wai ina zuwa.
A Morocco.
To.
Tijjaniyun.
To.
Kauye ne wanda ake kira Tadina.
To a ɗauke mana malam, a ɗauke mana.
Tadina.
Ka ji ko? Abinda nake nufi. Ba sani ba, a'a, jahili ne, ban sani ba. Jahili ne, ba masani ba ne, jahili ne. Amma na isa tambaye ka.
Yi
magana. Yanzu ni ka gani ka yanzu nan, amma ko ka zo da mutum 1000 na isa in magana da kai.
Ba mu ba muna yawo ne, muna neman masu magana.
Yo, a tambaye ka nake, yo, ai abin da san tambaye ka ne ko? Yo, a'a, wajen na ga abin da yasa ni ba ni da kowa.
Ba mu neman fada, wannan tsarin ɗarika ne masu neman fada.
Ai ni ba faɗa nake ba.
A to me kake sai za ka baka tsoron kowa? A nan muna sai a zo a yi tambaya, sannan ka sai mani baka tsoron kowa.
Ba na tsoro.
To ai mu muka sai
An aka ji su matsa da mutane gaba don Allah.
Yanzu da ina jin tsoro, ni ka ina zan tambaye ka.
A Ai ba takobi ne a hannuna ba.
ai da mutanen nan haka? To abin da yasa ka ji abin da na gaya maka ko?
Abin da nake so yanzu a taƙaice ina son tambaye ka.
To Allah ya sa lafiya.
Ka yadda cewa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba wanda ya sai kawo wani abu sunansa addini? Ka yadda da haka?
Ba na yadda.
To tun da ka yadda ba Tijjani bayan Annabi Muhammad da shekara 1150 aka haife shi.
Abin da yasa ni ban yarda da magana ka ba.
Har yanzu Baka yadda cewa Annabi Muhammad Annabi Muhammad bayansa babu wanda ya sai kawo wani abu ya kira
ko kaɗan. Da kace ka san abin da ka ji abin da yasa nace ban yarda da magana ka ba. Da kace cewa mutum Maroko ne.
Mutum ana ne.
Eh?
Mutum ana ne.
Wai ina zuwa. Shi
Mutumin ana ne.
Ya dai ai ban ga maka sai mutum ina ne. Shi Sayyidi Ali ya haifi, ya auri yar Annabi.
Wace ce?
Eh?
Wace ce?
Ya auri Binta.
Binta ko Fatima? Fatima ko? Ko ba ita kake nufi ba?
Eh, Fatima.
To ana ka samu Binta?
Wai nace ya aure ta?
Ya aure ta.
Ya aure ta ko?
Eh.
Sun haihu da shi ko su haihu ba?
Sun haihu.
Wani iri suka haihu?
Sun haifi mutum.
Mutum nawa? Mutum nawa?
Sun haifi mutum da yawa.
Eh?
Sun haifi mutum da yawa.
A'a. Wai nace da suka haihu, sun haifi ƴan tagwaye ko su haihu ba?
Ba su haihu tagwaye ba.
A'a.
A'a, ba su haihu tagwaye, na san jahili ne ai. Yana zato Hassan da Husaini lokaci guda aka haife su.
Na ji jahili ne. Lokacin kana gaya maka Sama'ila, ka ji ko ka karantar da Jas. Ba a take ba, wato ka ga tun da mun gurin ka za mu magana da kai.
Yanzu ban karanta.
To wai ba haka ba. Ina zuwa.
Hassan da Husaini tagwaye ne kai a wajenka?
A'a, to ba tagwaye ba ne.
Ba tagwaye ba ne.
To yaya mu nan da muka haifi muke sa musu Hassan da Usaini muka haifi tagwaye?
Ku jahilai ne.
Eh?
Ku jahilai ne.
Jahilai ne ko? Wato duk wanda ya haifi ɗaya sa masa suna Hassan da Usaini jahili ne.
A'a, in ya ce tagwaye ne Hassan da Husaini ƴaƴan Aliyu tagwaye ne, shi yasa ya haka jahili ne. Amma in ya haifi tagwaye ya kira su Hassan da Husaini, ba dalilan cewa dole tagwaye haka za a kira su ba.
Eh, sai a kira su yaya?
Sai a kira sunan da kake so.
Yan tagwaye an haife su.
Ƴaƴan Sayyidina Ali, kaga Hassan, kaga Husaini, kaga Muhsinu. Wato uku kenan ya haifa gaba ɗaya in haka ne.
To ina zuwa, to a cikin Hassan da Usaini, to shi Hassan bai haifi ƴaƴa ba?
Hassan ya haifi Abbas, ya mutu kuma a yaƙin Karbala.
To ya zuwa kuma?
A wannan ƴaƴansa kenan.
Ya ɗaya?
Yi, ya mutu kuma a yaƙin Karbala.
To Usaini fa ya zuwa?
Ya haifi abin nan Aliyu Zainul Abidin, ya haifi Zainabu.
To ƴaƴansa kenan?
Eh, wanda suka hayyafa daga baya ba.
Amma Shehu Ahmadu Tijjani mutumin Maroko ne.
Dole ne. Gobe haka ni na je na gani ne.
Sai ka gani mana, sai ka gani mana, za ka gani mana. Abinda isa za ka gani, abinda ba ka so ba za ka ce kana son sa ba.
Jama'a sun shiru, ba ruwan
Abin da yasa kenan.
Wannan tambayar da kake na yayan Ali ɗin nan, kana son ka nuna Tijjani a ciki ne?
Eh. Eh, ina so.
To yaya?
Shi Shehu Tijjani Da Sidi Abdulkadir jikokin Sayyidi Ali ne.
Wa ya haife su?
Eh?
Wa ya haife su?
Yanzu ƴaƴan wa ka faɗa, Hassan da Usaini.
Eh. Hassan da Husaini.
Eh.
Kaga kamin ayi Kamin yaƙin Karbala.
Wa ya haifa Hassan da Usaini? Eh.
Hassan ya mutu. Ya bar ɗansa Abbas. Lokacin da aka zo yaƙin Karbala, Abbas ya mutu. A nan Husaini ma take ya mutu. Suka bar ƴaƴansu, ƴaƴan Husaini. Daga ciki akwai Ali Zainul Abidin, akwai kuma Zainabu. To ina so hanyar da za ka yi ka bullo mai da Tijjaniya ta wannan hanya.
Hassan da Usaini, shi Shehu Ahmad Tijjani dan Hassan ne.
Yaushe Hassan ya haife shi?
Abin da ya ba shi ai kaga yanzu in mutum yana tafiya an hanya ta da biyu.
Ba ra'ayi ne ba.
Ka ji ko? A ra'ayi ne mana. Ba ra'ayi ba.
Dan Allah jama'a ku shiru.
Ba ra'ayi ba ne, menene?
A saurara, a saurara jama'a.
Abin da yafi ƙarfin ka, abin da yafi ƙarfin ka sai baka son sa ra'ayi ne. Duk abin da yafi ƙarfin ka in kace baka son sa ya zama ra'ayi.
A'a.
Ko menene yafi ƙarfin ka?
Kamar da wannan duka.
Eh?
Ka nuna mana duk inda Tijjani ya fito a tsakanin waɗannan jikokin. Ina ƙirga maka har an da ƴaƴansu ya yanke ba a haifi Tijjani ba.
Hassan shi ya haifi Shehu Ahmad Tijjani.
Hassan ko?
Husaini shi ya haifi Sidi Abdulkadir.
Hassan ƴaƴan da ya haifa Abbas kawai, bai haifi wani mai suna Tijjani ba.
Ai ba ne maka gaddama ba, ka gane ko? Abin da nake nufi, in aka ce ga hanyar da mutum zai bi, in ba shi sai ce ba zai bi ba.
To. To sai ka nuna mana yadda aka yi aka haifi Tijjani ta Hassan.
Abin da isa baka yadda ba kenan, ka gane ko? Ku kuma ga ni kuma za maka hanya guda biyu. Wannan abin da yasa kuka ɗauki da ɗan wazifa kenan, abin da isa kuka ɗauki da shi kenan, abin da isa kuna jami'i ne.
Wai ba haka.
Da wanda ya laifi da wanda bai laifi.
Wanda ya haifi Hassan ko ba za ka nuna mani ba?
Ga shi na biya maka.
Wane ne ya haife shi?
Eh?
Wanda ya haifi Tijjani.
Eh?
Waye ya haife shi?
Hassan shi ya haifi Tijjani.
Ƴaƴan Hassan ɗaya ne kawai, Hassan Abbas.
Eh, ai shi na gaya maka ba ka so. Ba za ka yadda ba.
Wancan masa ƙaryan ya haifi wani, je ka duba tarihin Islam mana.
Shi ba hadisan annabi ne?
Ba wato littafi
Jimana, ƴaƴan Hassan, ina zuwa.
Ba hadisan annabi ba dubu yanzu littafi kuma.
Ina zuwa, in akwai miliyan ma, Hassan shi ya haifi Abbas. Abbas a yaƙin Karbala an ka kashe shi tare da babbansa Husaini. Daga nan ɗan Hassan bai rage ba. To in ji ta yadda aka haifi Tijjani ta wajen Hassan.
Wato ka jiya abin da yasa kenan abin ku yake lahani.
La hawla wala quwwata illa billah.
Jama'a saurara da Allah, ku saurara.
Gane ko?
Hassan shi ya haifi Abbas.
Ka gane ko? Shi yasa kenan duk abin da kuke yake lahani. Ka gane ko? Irin abin da Allah
A ina ka gari ne ko labari kake ji? Da Allah da jama'a ku zauna.
Labari.
Ku zaki da mai tambayar nan da shi da malam.
Labari ka nuna mana
Ai idan ni maka da shi ne ka dan ya guri ne.
Ka gane ko?
Mala yake tambaya ba ko yake tambaya ba. Ka zauna kawai. Mala yake tambaya ba ko yake tambaya. Ai shiru a bashi da mala ya tambaya ba shi amsa.
Ni dai ina gaya masa Hassan shi ya haifi Abbas, ɗansa kenan. Abbas kuma a yaƙin Karbala ya mutu tun bai yi aure ba. To ina so in sani ta ya Tijjani ya fito ta nan.
Abin da ita wannan ma sai tsaya nan, wannan ma sai tsaya, ina kallon sa ina gani na ko da yake bana gani sosai dai ana gani, ina gani ƙwarai ƙwarai. Eh, ba ni da kunya, ai za ku ubanta kunya.
Kada ka zo tambaya ta yi shi.
Ka ga
An haka ji ko baya da mutane da Allah.
Yadda ba ni da kunya kai ba ka
Kaga ne shi wannan bayan shirme ne yake. Zai kawo hujja ku ƙyale
Hujja yanzu daga Alƙur'ani ko hadisi. Ku ba shi fili.
Zai kawo hujja.
Fili.
Alqur'ani ne ko hadisi.
Abin da yasa ba za ka yadda ba, ka gane ko? Wato hanyar da aka nuna wa mutum ko mai kyau ce ba zai bi ta ba, irin wanda ya saba bi ita zai bi. Ka gane ko? Hanyar da mutum ya saba bi, hanyar da mutum ya saba bi ita zai bi ba, ita zai bi. Ko an nuna mar an ce ga hanyar za ka bi, ba zai bi ta.
Hassan da kaji kaji wannan da ya haifa, To wannan kuma
Hassan ya haihu Hassan ya haifi Abbas. To kai ka gaya mani wanda ya haihu mana. A
To ba ina ga maka baka yadda ba.
Ya haifi wa?
Eh?
Wa ya haifa?
Shehu Ahmadu Tijjani da Sidi Abdul Qadir.
Eh. Wa ya haife su?
Hassan ya haifi Shehu Ahmadu Tijjani. Hussein ya haifi Sidi Abdul Qadir.
To zan ƙirga maka A zan ƙirga maka 'ya'yan Hassan.
Amma gidai tun da baka yadda ba.
Ka tabbata Hassan bai haifi Tijjani ba. Na daidai Hassan Balarabe ne. Jimana, Jimana, Hassan Balarabe ne, kuma Bakureshe ne, ɗansa ɗaya ne, kuma dafi an ka bashi ya ci ya mutu, ya bar ɗansa Abbasu, ɗan ya koma a wajen Husaini, aka yi yaƙin Karbulawo, an ka kashe Abbasu a wajen mubaraza da wani. To, to ana aka sami Tijjani ta wannan hanya.
Wai abin da Ai ba ka so ne. Abin da mutum ba ya so ko ba zai yarda da shi ba.
Allah ‘'Ya'yanka nawa ne?
ya gane ko? Wato abin da na gaya maka.
‘'Ya'yanka nawa?
Wato su abin Ba ta ɗin yaya na ce ba, ka gane ko?
‘'Ya'yanka nawa?
Ku abin da ya sa kuka ɓata wazifa abin nan biyu ka yadda.
Menene?
Ka ji ko? Wato shi yanzu shi Kauda da kace da ka faɗa ɗin nan, kace ya bada magani an warke shi kuma ya je ya mutu a asibiti.
Bai faru ba.
Ni na shi na wannan.
Bai ba da magani aka warke.
Gidai duk wannan na shi na ai.
To da ya je kan da ya ciwo ya yayi?
Ya je asibiti.
Ya warke?
A ya mutu.
Bai iya yin komai ba, Allah ke yin komai.
To ai ina zuwa, ai ka san tambayar da yake maka, ina zuwa. Ka ga shi hanyarsa, ka gane ko? Hanyar Ibrahim Kaulaha ba tawa bace. Abin da nake nufi da Gide tukun.
Hanyar waye taka? Hanyar waye taka?
Gide tukun, ina zuwa.
Hanyar wa?
Gide ina zuwa, shi ai dan wazifa ne ko? Shi Ibrahim Kaulaha dan wazifa ne ko?
Ina jin ka.
To hanyarsa daban, ibadarsa daban, tawa daban.
To amma addini ɗaya ne a wajen Allah ko?
Ni duk addini ko guda dubu ne, duk ɗaya ne.
A
To ya kace ɗaya ne nawa da naka? Eh, ba haka ba.
Allahu akbar.
Ba gidai, to wai ya kace da nawa da naka ba ɗaya bane?
Don wato addinin Allah a ko ina ɗaya ne. Kai kuma kace in ma dubu daban-daban to wai ɗaya ne. Ban taɓa jin wannan ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji Annabi ya ce al'umma na za su rabu 73, duk abin nan 72 'yan wuta ne, ɗaya ne kawai ɗan aljanna.
Wato abin da na faɗa, ka ji ko?
Baka da abin da ya sa ka faɗi haka.
Ina da shi.
Sai dai son zuciya.
Kai yaya kace addini ɗaya ne?
Don Alkur'ani ya faɗa inna dina inda Allah ya Dakata, dakata, ce na fassara.
To, madalla. To, shikenan.
Allah ya ce addini a wajensa shine musulunci.
To ina zuwa, to shi addinin musulunci wanne ne
Shine abin da Alkur'ani ya zo da shi.
Ai ba wanda ya faɗa, ai wanda ya faɗi wannan magana yake makarici ne, ai na fi ubansa gaskiya. Ko wani ya faɗi wannan magana.
Yanzu tun da yana zagi ku bar a ku ƙyale shi tun da yana zagi. A Malam Bakar, ka aje microphone tun da yana zagi. To ya fara ya ji na zagi wani?
To shi ya ce ni makarici.
Tun da na fara magana ka ji na zagi wani?
To shi da yake ni makarici na ce.
Tun da yana zagi ku bar shi. Mu muna son ya kawo hujja da Alkur'ani ko kuma a hadisi. In babu hujja Alkur'ani, in babu hujja hadisi, shikenan je ya zama sa ka karanta mani tambaya na gaba.
Ba zan faɗi komai ba tun da na gaya maka wannan.
A zauna.
Akan sauti ɗaya. Qultu, inji shehu yace sai in ce fal jawabu, amsa akan wannan, anna zalika min al bid'il makruha, wannan yana daga cikin biɗa a banki. Wa fil madakal, an samu a cikin madakal, lam yakata fi qawl Malik rahimahullah. Wannan magana da na ambata ce biɗa, mun samu cikin madakal bai saba da maganan Imam Malik ba, fi qira'ati jama'atan wa zikr jama'atan, cikin wato abin nan karatu a haɗu a ƙungiya ana faɗa gaba ɗaya. Annahu ma min al-bid'il makruha, lalle waɗannan zuwa daga cikin bid'o'i a biki, alama na qalahu an Ibn Rushd, ga abinda dan Rushdi ya ambata fi bayani wa tahsil, a cikin littafi da ake kira Bayani wa Tahsil. Wa in kanu mutaraddidina ala sawti wahidin, ko da sun san suna sakin muryar gaba ɗaya gaba ɗaya su zikiri gaba ɗaya, Shehu Usman Dan Fodio ya ce wannan biɗa ce, biɗa kuma wacce take a banki. Yace amma da za ta yiwu a ce kowane mutum ya yi wato zikiri, kullu wahidin, kowane mutum ɗaya ya zukuru ya yi zikiri ko ya yi karatu li nafsihi don kansa, fala ba'asa bi zalika, wato babu laifi da wannan. Bal huwa sunnatu, wannan ita ce sunna, kowane mutum ya keɓantu ya yi zikirinsa, wato ya yi addu'ansa, ya yi abin da zai ambata daga sunan Allah, wannan shine sunna.
Li'anna sahabata, domin sahabbai radiyallahu anhum kanu yajtama'una fil masjid ba'da salati subhi wal asr, domin su sahabbai sukan zauna bayan sallah asubahi ko la'asar, ya zakuru li kulli wahidin, kowa yana zikiri. Abinda ake kira zikiri, subhanallahi, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Kowa yana irin nau'in da ya sawwaka masa. To wannan shine sunna. Amma a taro a yi zikiri gaba ɗaya, wannan yana daga cikin bid'a a baki. A ga littafin wanda ake kira Ihya'u Sunna wa Ihmadul Bid'a, wato da Hausa rayar da sunna bice bid'a, daidai da maƙabala da wato Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, bitar da bid'a da tsaye da sunna. Ashe kenan in aka lura, izala ba tun yau take ba, tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan kun ji wannan kenan. To kuma yaya maganar Shehu Tijani ya karɓo wani abu a wajen annabi, annabi ya gaya masa, shin wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Izala ta ce wannan abu ƙarya ne, domin annabi ba ya kullowa ya gaya ma mutum wani abu. Izala ba ta ce wannan abu ƙarya ba ne don kanta, a'a, ta faɗa da dogaranta da ayan da take cewa ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubdu lakum tusu'ukum wa in tubdu lakum ko ana hina yanzil qur'ani tubdu lakum wa in tasalu ana hina yanzil qur'an tubdu lakum afallahu anha. Ya ku waɗanda ne imani, kar ku yi tambayan abubuwan da in aka tambaye ku zai bata muku rai, amma in kuka irin wannan tambaya yayin da ake saukar da alqur'ani tubdu lakum, Allah zai bayyana muku. Aballahu anha, Allah ya muku rangwamen wancan da kuka tambaya, amma za ku kar ku ƙara baya. Wannan ya nuna mana kenan babu wani mutum da zai zo ya ce annabi ya taso ya ba shi wani abu, annabi ya taso ya ba shi wani abu. Wannan da wannan mutanen izala suka kafa hujja da wannan aya, suka ce duk mutumin da ya ce ya ga annabi, annabi ya ba shi wani abu, wannan babu abin shi, wannan maƙaryaci ne. Shari'a ba a musulunci ba abin wannan. To alhamdulillah, sai yau ga ɗan Shehu Tijjani wanda ake kira Muhammadu Habib ya yarda da wannan aya. Sai ga ɗan Shehu Tijjani wanda ake kiransa Muhammadu Habib ya yarda da wannan magana cewa babansa kan bai ga annabi ba, amma annabi ya aiko babansa wasiƙa, babansa kan bai ga annabi ba. To da yake muna ganin muna da lokaci, mun sha yi wa mutane alƙawarin karanta wannan doguwar wasiƙa, amma ba mu samu lokacin da za mu karanta wa mutane ba. To amma yanzu ina ganin lokaci yayi da za mu karanta wa mutane wannan. To a cikin wannan littafi, shafi na 9, a cikin littafin da ake kira Risalati Ibnihi, a shafi na 9 yana cewa fi mashahidi akhara ma nasahu bisharatan wa tadhkiratan wa karamatan li ahli al-iradati. Yana cewa min Muhammadin bin Abdullah, wato farkon wasiƙar kenan inda annabi ya aiko mu Tijani da wasiƙa. Yace wasiƙa ce daga annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi abadan sarmadan min indillah ila habibi, ya zuwa masoyina wa halili badadina wa qurrata aini sanyin ido na wa halifati kuma halifata Ahmad Tijani, Ahmad Tijani, assalamu alayka. Wato ina sallama gare ku, ma'ana aminci gare ka, ne ni alfu salam, gaisuwa guda 1000 daga gare ni. Wato wannan farkon wasiƙa din kenan. Wannan abin kuma ya faru kullu maqamin maralubin bi mi'ata alfu salam, ya ce wannan a kowane mazauni sau 100,000. Ya ce haza wannan wa alam kai zani anni qabitu hadiyatika, na karɓi hadayarka, wala bai da'awata, na kuma karɓi addu'anka, shi ma da lautu hunni ni da abin daga abin da karo na kare ma gare ni min tajawuzi na daga ƙetare laifuka wa sauyi da yafi yawan izan da kyautayi wa adam khurujihi anka, da barin fitar da wannan gare ka, wa kazalika li jami'i ashabika, haka ne ma na karɓa da dukkan sahabbanka wa wadda muka da masu yi maka hidima, wa qad tajawaztu an jami'ihim, Haƙiƙa na tsallake laifukan su gaba ɗaya, wa zantu ila masiihim, na kuma ƙetare ga mugan ayyukansu. Fa alam kai sani anni cewa ni a ƙarra ainaika, idon ka shi idanuwanka fi sanyi, fi ka fati ahbabika, da dukkan ainihin masoyanka, wa ashabika, da abokanka, hazatan keɓe, wa bi amati ummati, wa bi kafati ummati, da kuma duka al'ummata. Wa alam kai sani anni ralin an jami'ihim, ni na yarda da su. Wannan wasiƙan abin da take karantarwa kenan, wato tana dai nuna cewa annabi yana cewa ya yarda ya karɓi aikin Tijjani. Amma a gane ita wannan wasiƙa ta zo ne wajen don ƙaryata masu cewa Shehu Tijjani ya ga annabi ne ya ba shi wannan ɗariƙa mashafahatan, baban ɗansa ya ce ƙarya ne. Ga dai wasiƙa wacce annabi ya aiko masa. To alƙur'ani ne yake kuma wajen wasiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa annabi baya rubutu, domin kuwa da annabi ya zama mai rubutu da sai Yahudu da Nasara su zama cikin masu kokwanto. Wannan ya zo cikin abin nan, ya zo cikin Suratul Rum, inda yake cewa wala tahuduhu bi yamini idan lartabul mubtilun. Ba kai ka rubuta alqur'ani da hannunka ba, ma'ana hannunka ba ya rubutu. Da ka zama mai rubutu da sai masu barna su karyata irin abubuwan da kake ambatawa. Domin ya zo cikin alqur'ani, ya zo cikin Attaura da Injila cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo ne wadda ba ya karatu sai a littafin wahayi, kun ba ya rubutu. Wannan shi ke tafe a cikin littafin, wato a cikin littafin Attaura da Injila. Har ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan annabi ba ya rubutu. To sai ga shi dan Tijani ya karyata babansa, shi kuma alkurani ya karyata shi. Kaga da shi da baban nasa duka sun zama makaryata. To shikenan sai kun mu koma a wato cikin dai wannan littafi na dan gidan Shehu Tijani, inda yake cewa wazifai na Tijaniya sun kasu guda ɗai-ɗai har kashi guda 12. Da wannan dalili muke ganin duk mutumin da yake a ƙasar nan ake ana wazifan Tijani ƙarya yake yi. A sai dai idan mutum yana son ya ce mana yana wazifan Tijani, to ya kawo mana rubutaccen hujja, ya kawo mana rubutacciyar hujja, mu kuma ga hujjan mu. Wannan ɗan Tijani shi ya rubuta wannan littafi, yana cewa akwai wazifa wadda ake kiran da wazifatul ula, wazifatul aqdabu, akwai wazifa ta kusoshi. Wal wazifatu thaniyatu, wazifa ko ta biyu ita ake kiran da wazifatul agawasu, wazifan wato agaji. Sai wato wazifatul thaniyatu, wazifa ta uku ita ake kira wazifatul umada'u, wato wazifan ginshiƙai, ko kuma ce abin nan wazifa irin ta gwafanni. Yawa, an gane ko? Wazifa ta huɗu ita ce wazifatul fataw, wazifa ta buɗe. Sai kuma wazifa ta biyar, wazifatul kamisatu, wazifatul fuqara, sai wazifan talakawa. To wazifan talakawa, duk mutumin da ba talaka ba in yayi wa'incan wazifa, a wannan wazifa shi bai yi ba, talakawa ita ce. Sai wazifa ta shida, wazifatul kubra, babbar wazifa. Sai wazifa ta bakwai, wazifatul su'ada, wato wazifar masu arziki. Abinda ake kira su'ada, masu arzikin lahira. Sauran waɗannan wazifu tun daga ta ɗaya zuwa ta shida, duk wannan ana kiransu wazifatul ashaqiya, wato wazifan matsiyata. Yanzu aka je wazifan su'ada'u. A wazifa ta su'ada'u ita ce ta ƙaryata sauran dukan wazifai, ta ce waɗancan wazifai dukan wazifai na matsiyata, na marasa arziki. Sai kuma wazifatul samina, da wazifa ta takwas, wazifatul abararu, wazifan yayaye. Duk masu wancan daga ta ɗaya zuwa ta bakwai duk wazifan bayi ne, ga wazifan yaya. A sai wazifa ta tara, wazifar tasi'a, wazifatu Shehu Tijjani. Sauran duk waɗancan ba wazifan Tijjani ba ne. Daga wazifan yaya sai wazifan bayi, sai wazifan matsiyata, sai kuma wazifan masu arziki. To ga ta Tijjani. To da yake a nan masu faɗa da mu sun fi yawa ga yan Tijjaniya, to bari mu fara da
Ba wuta.
Duk mutumin da yake cewa shi ɗan wazifa ne na Tijjani, Na san a nan duk tsofaffin yan wazifa ne mafiya yawan mu, kaɗan ne waɗanda ba su taɓa yi sun bari ba. To zan karanta wazifan Shehu Tijjani in ji ko wani a cikin wazifan da yake ya taɓa yi. Idan kun bai taɓa yi bai san cewa daman can ba wazifan Tijjani yake ba, ƙasar nan kuma ba wazifan Tijjani ake ba. Duk masu cewa suna wazifan Tijjani ƙarya suke yi. Wazifan Tijjani ga yadda yake yi, wai yana cewa astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum alfan dubu, salatul fati alfan, hailala alfan, wa jawharatul kamal 900, a jawara 209, sai ya gudu da raƙa'i 99, sai ya ma azhar jami'a 99. Kullum wazifan da Tijani ke yi kenan. To ina masu cewa sun yi abin nan ta abu da lillahi bayan sun gabatar da wurin Shehu Tijjani sun ce ta abu da lillahi. Kaga wannan ba wurin Tijjani ba ne, ba wazifan Tijjani ba ne. Wannan wazifa da kuke yi, wato ku kanku ba ku san ko wazifan wa kuke yi ba. Sai dai idan muka dogara da abin da wannan littafi ya ce, ba wazifan Tijjani kuke ba, mai yiwa ba kuma wazifan ƴaƴa kuke ba, ba kuma wazifan bayi kuke ba, mai yiwa kila ko kuna ta matsiyata ko kuma kuna ta matalauta. Saboda haka wal wazifan da wazifa kuma ta goma wanda kuma ta kare ta Tijjani, ita ke kira wazifat Muhammadu Majarubi, wanda yake istighfari 500, salatul fati 500, haila 500, kuma jawara guda 50. Sai kuma wazifa ta 11, wazifatu ahlil haqa'iqi, wazifan ma'abuta gaskiya, tun daga wazifa ta 1 zuwa wazifa ta 10 daidai, duk waɗannan wazifatul ahlil akazibi ne, dukkan wazifan makaryata ne, ga wazifan masu gaskiya. Sauran waɗannan wazifu tun daga wazifa ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, ta 5, ta 6, ta 7, ta 8, ta 9, ta 10, to dukkan waɗannan wazifa ce ta ahlul akazib, ta ma'abuta ƙarya. Ga wazifan ahlul haqa'iqi, wazifan ma'abuta gaskiya. Hada Shehu Tijjani a ciki, shine ma'abucin ƙarya ta tara. Amma ɗan ya faɗi wannan kalma ba ni ba. Ga shi rubuce, ga littafin a hannuna, kuma zan gaya muku yadda aka samu littafin domin kowa ya je ya nemo ya saya kamar yadda mu ma muka sayo. Idan Shehu Tijjani, sunan littafin Risalati Ibnihi. Risalati Ibnihi sunan littafin kenan. A'a, talibi Muhammadu Habib ibn Sayyidina wa Umdatina Anjisu wa qa'idina ila rabbina Ahmad bin Muhammad Tijjani. An gane ko? Sunan littafin kenan Risalati Ibnihi, wato saƙon ɗansa, littafin Muhammadu Habibu, ɗan shugabansu, madogaransu, jagoransu Ahmad Tijjani. A nan ya ce hadda wazifan ubansa ma wazifa ce ta ahlul akazibi, ta ma abota ƙarya. Ga wazifa ta ahlul haqaiqi, ita kuma ga yadda ake yin ta. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 500, salatul fati 500, hayla 500. Kaga ya saba da waccan, amma kuma jawhara 300. To na ahlul haqaiqi kenan, wato kaga ta saba da Tijjani, ta saba da na Muhammadu Majazubi, ta saba da na yayaye, ta saba da na bayi. To wazifa ta 12 ita ake kira wazifa, wato a wazifa ta zaniya ta ashara, wazifa ta 12, wazifatul kubra wal farila, wazifa babba ita ce mai an ta gabar la aziman lazi, wato duk sauran wazifu kalamai ne, ga babba an shigo kanta. Duk ƙananan wazifa ake, ga babbar wazifa mai istighfari 1000, salatul fati 1000, hailala 1000, jawara 99 har ta fi ta Tijjani, domin ta sa wato a casa'in da ɗari biyu da tara, wani 99. Amma a lokacin da mutum zai yi wazifa babba, zai yi sallah raka'a arba'u raka'atin, raka'a guda huɗu, wata da kuma salatul mutlaqi. A cikin sallan babu fatiha, babu sura, sai dai mutum zai karanta wata salati da ake cewa salatul mutlaqi da salatul fati, duk zai karanta su dubu dubu. Sun mata zalli arba'u raka'atin, ya sake wato wata raka'a kuma huɗu. A cikin wannan raka'a babu fatiha, babu sura, sai dai zai riƙa cewa Allah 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 wato 1000, ya karanta jawara 99. Idan ya ida wannan shine ake cewa yayi wazifa babba.
Kun ji wato babbar wazifa. Wannan littafi sunan littafin Risalati Ibnihi, wato saƙon ɗansa, wanda kuma ya ɗauki nauyin wannan bugun wannan littafi Ahmadu Anwar Tazalul Magarbi Bakin Ruwa Kano. Ahmadu Anwar wanda ke Kano shi ya ɗauki nauyin buga wannan littafi. Yau wannan littafi da buga shi a watsa shi a nan Najeriya shekara 16. Shekara 16 wato da buga wannan littafi, kuma ana samun sa a Kano. Idan mutum yana nema ya je Kano ya sayo Risalati Ibnihi. Kuma maganganun da kuka ji ɗin nan, ɗaya kun ji daga shafi 9 zuwa shafi 10, na biyu kuma kun ji daga shafi na 21 zuwa shafi na 22, duk da cikin wannan littafi. To saboda haka cikin lokaci ya sanya ba za mu iya zuwa da sauran ba'arin abin da za mu gaya muku, abin da kuke cewa wai an yarda a taron Sokoto malam ya yarda da ɗariƙa ba, amma ya zan wajibi in ɗan muku matashiya kafin Allah ya haɗa mu wato a wani lokaci. A sau da yawa mutane wato mu na ɗaukan wannan jarida suna cewa wato ai malam ya yarda da ɗariƙa. To iya su ne ba su bi maganar filla filla ba, ka ce musu magana guda nawa ce a ciki, magana guda 24 ce a cikin wannan jarida. Tun daga kan cewa kwamitin malamai har zuwa cewa rufe taro da addu'a, maganganu 24, kowace tana da gaba tana kuma da matashiya. To da farko abin da za mu lura shine an ce malamai sun yi rubuce-rubuce abin da fahimta.